Ce kuma cikin Larabawan su ma sun kasu kashi kusan uku. Muka yi magana cewa akwai al'arabul ba'ida. To su al'arabul ba'ida muka ce daga cikinsu akwai Thamud, akwai Ad. To Allah ya daza mai magana ne kan Thamudawa da kuma matsayinsu a wajen malamai na fassarar mafalki. To sai dai su malamai na fassarar mafalki suka ce idan aka yi mafalkin kabilar ko garinsu ko kuma wani daga cikin jama'a su Samudawan, to sai malaman fassarar mafalki suka ce za a lura da shi waye mafalkin da matsayin shi da kuma halin da ake ciki. Saboda sun ce kowace kabila, musamman wadda Alkur'ani ya magana a kanta, to tana da tasiri wajen mafalki, domin mafalki ba mutum yake zaɓa ba, wato baka cewa ga irin wanda za ka yi. Don haka wanda ya mafalki dai shi dai abin da yake so a fassara mishi. Sai suka ce to cikin ƙa'idodin akwai ka san ƙabiloli da kuma matsayinsu da abin da Ubangiji ya faɗi gare su. To su dai kamar su Samudawa a asalin ƙabila ce wadda take shahararra wadda an kasanta, kuma an ambace su da sunan kakansu wanda yake ɗaya daga cikin jikokin Samu ɗan Nuhu. Wato shi Thamud sunan kakansu ne. To kuma ga luga ta Larabci an ce Thamud ana nuhin wurin da babu ruwa da yawa, 'yan ruwa 'yan kaɗan su ake ce ma Thamud. To kuma bayan an san ƙabilar da asalinta, kamar muka ce jikokin Nuhu ne. Mun sa Annabi Nuhu alaihi salam bancin an yi ruwan dufanu. To ya kasance waɗanda na shiga cikin jirgin nan tare da Annabi Nuhu, wato su 80 bisa ga ƙaulin malamai na tafsiri wasu, kuma dukkansu bayan sun sabka wurin da ake kira gaɓar dutsen Judi wanda aka ce na cikin ƙasar Turkiyya hali yanzu, to an ce duka sun rasu. Sai an kaba ɗai, wato ɗiyan da Annabi Nuhu alaihi salam ya haifa. Sai ya kasance kenan Annabi Nuhu shi a jika Annabi Adam, shi ɗai ya rage.